Mun ga aiki, sannu zaki.
Bomai Sanata.
Babu zambi, mun ga aikinka.
Bomai Sanata.
Babu canji har idan kaka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Inna! Inna!
Ya aka yi?
Kin ji abin da ake gaya a gidan rediyo? Rediyo wai mu kai takardunmu, za a kai mu ƙasar waje karatu?
Fa'iza, in ban da ke, da yaya aka yi ma kika samu kika gama ɗan secondary school ɗin nan? Tun da mahaifinki ya rasu fa, da ƙyar da tsitsitsi muka samu kika ƙarasa karatun nan saboda ba mu da shi. Amma har kike min kukan cewa wai kina ga yanzu za ki tafi ƙasar waje karatu, da ya za a yi ki fita ƙasar waje karatu? Ai fita karatu ƙasar waje na ɗan masu ƴaƴan masu arziki ne, ina muka gan shi?
Yana da kishin talakawansa, musamman ma akan karatu.
Tabbas wannan haka yake, yarinya, kin fi ni gaskiya. Ai in dai wannan bawan Allah ne, gaskiya iya taimakon talakawa. Ana faɗa a kansa irin alkhairan da yake wa 'ya'yan talakawa. Na goyi bayanki. Ki ɗauki takardunki ki kai masa, Allah ya ba mu sa'a. Amma ni da aure na so ki. Yaushe za ki tafi?
Ko yanzu ma.
Ah, banda yanzu kan. Da yamman nan, gobe da safen Allah ya kai mu, ki shirya tsanake, zan baki kuɗin mota sai kai takardunki.
Allah kai mu.
Amin ya Allah. Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To, amma ni fa gaskiya da aure na so ki. To.
Bomai Sanata.
Babu canji har idan kaka.
Ai so nake in samu in ɗora miki girki ki ci saboda yanayi. Duk da na dawo daga gona ni bana jin komi. Me ma kika so?
Ɗan wake.
Kai, ni anya ba ma ɗan waken nan kika ce kumbura ciki ba nake ganin kamar eh. To Allah wallahi. To amma bari dai na abin nan ɗin ɗan waken. Ai akwai ragowar garin jiya ko? To shikenan, da kyau, yayi daidai. Kai, kai, kai. Ina na ajiye ashanar kuma?
Babu canji har idan kaka.
Wani alwala da ke tun ɗazu kike alwala kin gagara tashi a gurin nan. Ca fa aka yi ku gaggauta alwala. Ki gaggauta, abu ya gagare ki, tun ɗazu kina fama da abu guda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanarwa ga duk ɗalibin da ya san ya kai takaddunsa na maye gurbin fita ƙasar waje neman ilimi. To ya
Inna, saurara ki ji me ake sanarwa a gidan rediyo.
Saboda an riga an. To, sanarwa ne daga ofishin Sanata Bomai. To, Allah ya ba da ikon zuwa.
To ai ni ban fahimta da ni ban gane ba.
Cewa aka yi a ofis ɗin kwamishinan ilimi mai zurfi. Kafalis, mu je mu duba sunayenmu ya fito.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya jishe mu alkhairi. A Fa'iza na aka ce ga ki a ƙasar zaki karatu, ai ban san irin murnar da zan yi ba. Muna talakawa, kai wannan jagora Allah ya masa albarka. Wannan jagora jagora ne, masoyin talaka. Dama ana faɗa yau gashi ya zo wajen mu. An ce ya biya mu wancan, sai a ce duk komansa akan ɗan talaka. Shi dai burinsa da fatansa ci gaban talaka. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya taimaki jagora. Kai wannan jagora, Allah ya maka albarka. Alhamdulillah. Fa'iza na a ƙasar waje. A'a, alhamdulillahi. Jagora.
Babu canji har idan kaka.
Alhamdulillah. Ai na ji daɗin duniyan nan gaba ɗaya. Wallahi.
To yanzu me ka fi so a rayuwanka? Ina so na san shi don ne maka shi ko ranka zai yi fari.
Kai! Allah sarki. Kai, la ilaha illallah, gaskiya Allah na gode ma. Ai ni dama tin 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 dama raina abu yayi fari. Kuma abin da na fi so a rayuwata shine in na tuna ranar da aka ce na zama ɗaya daga cikin zaurawan da aka, kuma sai Allah ya taimake ni wuf ne ciki da ke aka haɗa ni da ke al'amuran, kai wannan abu yana burge ni. Ubangiji Allah ya saka ma wannan mutum da alkai. Kuma wallahi ba zan taɓa mantawa da mulkinsa ba. Daga nan har nan kai ko na mutu ban mantawa. Kika fa.
Kai, kai, Allah
ya ƙara lafiya. Kuma kamar yadda nake gaya miki, in kika ga na manta da wannan rana, a to sai dai kuma in dai wani abu ba wannan ba, amma.
To bayan wannan, me abu na biyu wanda ka fi so a rayuwanka?
Allahu akbar. Ai ni yanzu abu na biyu da na fi so a rayuwata yanzu shine na ga Allah subhanahu wata'ala ya sauke ki lafiya. Eh, na ga namiji na samu ko mace na samu. Kai, ai da noma na na shekarar nan duk nasa ne. Eh, duk nasa ne, akan sa zai kare. Sannan
sai mu sa masa sunan Sanata Bomai in namiji ne, Ai dole ne mu sa masa Ibrahim Muhammad.
Eh, insha Allahu. Ai wannan ranar shine na biyu abin da nake fi so a cikin zuciyata, nake son na ga na aiwatar da shi. Kai, abin da ya sa, saboda Allah ya mallaka min komai, ya min arziki na noma, sannan ya azurta ni kuma da ke. Ai in ga yanzu ai ba da saura, wallahi tallahi.
Babu shakka, ni ma ba zan manta da wannan lokaci na jagora ba.
Gaskiya ne, wallahi tallahi. Ai duk mutumin da yake dan halaka ne shi, idan aka yi maka, to Alqur'ani ma cewa hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsanu. Eh, kai, Allah da kai, Allah, Allah ni fa yau, kai, kai, alhamdulillah.
Fa'iza, don Allah ki kula da kanki. Allah ya kiyaye, Allah ya kare ki. Ki natsu da Allah. Allah ya sa ki ga sunanki.
Amin, inna.
Allah ya sa ki ga sunanki.
Amin.
Balle na san ma ko da izinin Allah za ki ga sunanki. Saboda yadda ake faɗan wannan bawan Allah, wallahi ana kururuta shi, ana faɗan irin alkhairansa da yadda yake son talaka a cikin zuciyarsa. Shi yasa wallahi ni ma nake son shi a rayuwa. Kin san wani abu? Ban taɓa ganin shi ba. Tun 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 tale tale har yau ina son in gan shi, na rasa yadda zan yi in gan shi. Ki kula. Akwai motoci da yawa. Ki bi a hankali, kar ki je kin ga, ki je ki hau kwalta, ki je mota ya buge ki. A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Ni zuciyata he bugawa take yi.
Da me kuma?
Akan fefa.
Ba ki da matsala. Da izinin Allah za ki ga sunanki, ba ki da damuwa. Ai wannan bawan Allah da kike ganin sa masoyin talaka ne, mai son ci gaban talaka. Saboda haka da izinin Allah za ki ga sunanki. Ai wannan ƙasa kin tafi kin dawo. Allah ya sa a dace.
Amin.
Allah ya kai ki lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye. Ki kula da kanki.
Amin.
Sai kin dawo.
Amin.
Allah ya tsare. Ah, alhamdulillah. Kowa son ganin ka yake yi, a ce kai ne gwamna a garinsa. Kai jama'a, alhamdulillah. Allah ya sa mu ji wannan alkhairi. Muna ƴaƴan marayu, a ɗauke mu a taimake mu. To wa kake so kuma fiye da wannan?
Ashe, na gode. Ai, a mun ga aiki sannu zaki.
Gwamai sannata.
Ya ba zan bi mun ga aikinka.
Gwamai sannata.
Babu canji har idan kaka.
Gwamai sannata.
Gaskiya ka saka a aikinka.
Gwamai sannata.
Mai gida Allah ya kare ka.
Gwamai sannata.
A titina duk an yi gyarawa.
Gwamai sannata.
Ga wuta kuma an yi ba da'awa.
Gwamai sannata.
Ga ruwan famfo da godewa.
Gwamai sannata.
So kake yi mu yi hutawa.
Inna! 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 Inna!
Me nake? Fa'iza?
Na'am.
Daga ganin wannan murnar naki an dace.
Inna.
Ya aka yi?
Inna, na samu suna.
Eh?
Iye, inna.
Kin samu sunanki?
Da farko ban ga sunana ba. Na fara ganin na Sale ɗan gidan Iya mai manja. Inna, har da ɗan makahon nan ma.
Allah!
Iye, inna.
Kai jama'a, kin ga da anguwa zan tafi. Ai tafiya anguwa ya fasa, sai ki ban labari.
Gaskiya, inna.
Yanzu sunanki ya fito.
Sunana ya fito, inna.
Allah, mun gode maka hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi. Sunanki ya fito.
Sunana ya fito.
Kai wannan Allah, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Idan kuma sun mutu, Allah ya musu rahama ya ji kansu. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya sanya albarka cikin lamarinka. Allah ya raba ka da sharrin magauta, Allah ya raba ka da maƙiyanka. Allah ya tsola idanunsu. Allah ya dafa maka. Fa'iza.
Inna.
Oh, marainiyar Allah, ga ki a ƙasar waje. Kai, alhamdulillah. Kai Allah, na gode.
Ashe, na gode. A mun ga aiki sannu